Masu kallonmu da sauraronmu ko ina a faɗin duniya, ina yi kowa sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da wannan lokaci da kuma kasancewa da ku a cikin wannan shirin na kundi a wanda muke gabatar muku lokaci-lokaci, kullum-kullum, ko kuma ga yadda yanayi ya kama, wanda a mun jima da alkawalin wasu kundi, wani kundi wanda kamar a wannan shirin na ya sanarwar shi, insha Allah zai kai so uku, so huɗu ko zuwa so biyar. To amma duba da wasu abubuwa wayanda ya kamata a ce suna ƙasa kafin dur a kai ga wata magana, wanda shi ya jawo wannan tsaikon, wanda kuma daman dai lamari idan ya zo da jarrabawa, to wala Allah an fi dacewa insha Allah, wanda kuma sai yau Allah subhanahu wa ta'ala ya sa na samu damar kammala komai da komai, kuma zan sako muku shi da fatan Allah Ubangiji ya sa mu dace. Wannan ba kowa ba ne ba illa
Kullum yana tashi rawa da rawa shi.
Wato ai kullum garkuwar Goje, matashin nan dambe na ɓangaren Jamus, wanda kai tsaye idan muka shiga cikin shirin, a wannan kisan da a yi kullum ya yi ma Dogon Dogo, ban ce amma dai shi ne wannan kisan ya fi fiddo suna a yi kullum, duba da cewa a wannan lokacin Dogon Dogo ya yi ɓanna cikin garin Sokoto yayin da ya zo Kano, wanda duk wani ɗan Jamus na Najeriya a wannan lokacin yana da cikinsa, yayin da shi kuma a kullum ya mai wannan mummunan kisan, wanda tun daga lokacin har gidan damben Sokoto suka fara ɗaukin a kullum, duba da jaruntakar da ya buga, wanda ba wai a Sokoto kaɗai ba, a Kano ma kamar yadda kuke gani ga a kullum nan an ɗaga shi sama, al'umma ta ko ina murna suke da wannan jan aikin, wanda tabbas ko da wannan abin ya faru, dukkanin wani makallacin dambe na ɓangaren Jamus yana da cikin Dogon Dogo, wanda wannan ya sa sunan Dogo Dogo a yi kullum ya ƙara yaɗuwa ko ina a cikin faɗin duniya, duba da wannan damben da ya fafata, wanda bayan ma wannan damben, wannan kuma na daga cikin still tabbacin a jaruntakar a yi kullum, inda ya halaka Dogon Sarƙa a cikin garin Kano, wanda na san mutane da yawa ba su san da a wannan damben ba. To ina kyautata kamar kisa biyu a shi ai kullun ya yi ma Dogon Sarƙa, wanda duk ya mai su ne a cikin garin Kano. Kuruwa ga yadda ya ƙare da shi, kuma an san kowa ya Dogon Sarƙa. Wannan wani jaki ne shatiƙa, wanda a daman da ya ai kullun ya la ilaha illallah, wai mai yan layar gurma da ke sunan shi, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Kai jama'a, kai kai, anya dan adam ne wannan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan damben bai faɗi ba, amma dai ai kullun ya bige shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai jama'a, banda aka wuce damben sarauta, dambe ya sake hada ai kullun da Dogon Dogo, wanda Dogon Dogo ya fito ranar da mugun zafi na da ai kullun, kuma dama a lokacin gashi an canye shi a damben sarauta final, inda dai abin kuma ya ƙara zuwa ma Dogon Dogo da mamaki, inda dai a kullum ya tsaye da kafa shi, kuma abin da ya faru a wancan lokacin shi ya faru, sai dai wannan damben bai ƙare da kisa ba, wanda idan suna dambe abin da za ku riƙa lura cewa a kullum ya iya kauce ma duka, wanda dai damben ya tashi ba wanda ya bige wani. Wannan kuma wani dambe ne da aka buga a cikin jihar Katsina tsakanin shi a kullum da shi da Bahagon Biyun Sama'ila, inda a yi kullum ya ba Bahagon Biyu kashi, wannan kamar dai ya kashe mar dan uwa wallahi. Ku duba jama'a, la ilaha illallah sayyidina Muhammad rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kai, ai idan dai ba mutum dan uwan kai kashe ba wannan kashin, la haula wala quwwata illa billah. Wannan babban jarumtaka a yi kullum kenan, wanda idan yaro ya ja shi dambe, a yi kullum zai nuna ma yaro yaro ne, ba wai ya zo cikin fili yana ta bubbudawa ya kalle ka ya nuna kaya mai ƙarami ba, a hannu ke bambantawa. Saboda wannan kisan ma da kuka gani ya yi ma Dogon Shagon Mada ne a cikin jihar Kano, wanda shi ma matashin ɗan dambe ne. Sai wannan kuma Shagon Sama'ila, shi ma wanda ke ganin kashi ya kawo, inda ai kullum ya mai wani mummunan hukunci, wanda dai a cikin garin Kano, la ilaha illallah Muhammadar rasulullahi. Ku duba yadda yake bugun shi, la haula fi sha'atillah. Yaron na har lamunin bugu yake badawa, la ilaha illallah. Yayin da dai ai kullum ya mai mummunan kisa, wanda zuwan ai kullum a cikin garin Sokoto yana daga cikin abin da ya ɗara Ya ƙara ɗaga martaba a kullum, inda da saukowarsa ya bige a na Aisha, ba autan na Aisha ba, mai gidan shi na Aisha ɗin, wanda ƙaƙƙarfan mutum ne, ƙaƙƙarfan mutum ne sosai, wanda duk wanda yake kallon damben siyasan da wannan, amma ai kullum ya buge shi a cikin garin Sokoto, wanda still yana daga cikin abin da ya ƙara sa a yi kullum ya shiga zuciyar Sakkwatawa, duba da yaƙin da ya yi musu, wanda insha Allah ɗaya bayan ɗaya za ku gansu yanzu nan bige-bigen da ya Sokoto, wanda kuma a daga ƙarshe dai har ya garin Sokoto dai a yi kullum bai faɗi ba, wanda har yau da ake magana da ku Sokotawa suna da marari da buƙata a yi kullum ganin cewa ya zo a cikin gidan damben Sokoto, saboda su suna tunanin cewa ba a yi dan damben da ya share musu hawayensu kamar shi ba, wanda a tarihi yanzu dai Sokoto abinda za mu ce banda a Alasan, ina kyauta zaton duk wanda zai je Sokoto dambe insha Allahu ya faɗi, illa a yi kullum ne da Alasan garkuwar Bahagon Shagon 'yan sanda, wanda shi kan shi Sakwatawa na mararen shi, amma dai Alasan kwara ɗaya ne, kuma duk inda ka je Najeriya shi ake buƙata. La ilaha illallah, ya yi mana Aisha kisan raba ni da yaro, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga yaran nan dai da masoya an zo ana kanikancin a autan shi na Aisha, wanda wannan damben an yi shi a gidan damben Sokoto ne, yayin da tun daga ranar a kullum ya fara shan ruwan kuɗi daga masoya na ɓangaren Jamus, duba da wannan namijin ƙoƙari da yake musu, wanda wannan dai still yana daga cikin ɓannar da a kullum ya yi a garin Sokoto, wanda ba shi kenan ba. A kullum ya halaka wani matashin ɗan dambe da ake kira Aljanin Yahaya, wanda shi kan shi wannan damben an yi shi ne a cikin garin Sokoto, inda shi Aljanin Yahaya ɗan wasa ne mai korawa, inda ya kora a kullum yayin da aka kai wurin wani kwana mai girma ya ɗauka, inda a kullum ya hallaka Aljanin Yahaya, kamar yadda a halin yanzu insha Allahu idanuwanku za su gani, wanda shi kan shi wannan damben an yi shi ne a cikin garin Sokoto, kuma shi kan shi Aljanin Yahaya yana daga cikin matasan 'yan damben da gurma da suke ji da su a wannan filin, ko kuma in ce ma ko ina, saboda yana dambe har Kano da daidai da sauran wurare na faɗin Najeriya, har birnin Kebbi, duk da cewa gida ce a gare shi, amma dai can ma yana buga yaƙi shi Aljanin Yahaya, wanda a damben Tambuwal ya haɗa wannan damben da ya auna nauyin Aljanin Yahaya da dubin cewa ko ya kai. To abinda za mu ce shine Aljanin Yahaya ya yi iyaka ƙoƙarin shi, amma da yaƙi ya ce shi, inda ai kullum ya kai shi ya baro ya faɗi, ya faɗi, ya tashi ya aza hannunsa a kai yana kuka. Kai dai ka gode wa Allah kisan ya zo da sauƙi a haka. Jaruntaka ai kullum bata fito gaba ɗaya ba, duba da farko da ai kullum ya shigo cikin garin Sokoto ya yi dambe da Garkuwar Cindo, damben farko babu kisa, wanda na biyu kuma shine wannan wanda ai kullum a ya tarwatsa Garkuwar Cindo, ya yamutsa Garkuwar Cindo, ya bige Garkuwar Cindo, wanda a Garkuwar Cindo bai buƙatar wani bayani daga wurin kowa, wanda a Najeriya har yau zaman da ake ciki duk wanda ya bige Garkuwar Cindo tabbas tabbas akan arkan mai dubin dan dambe ne wanda ya yi ƙoƙari iya ƙoƙarinsa a harkar dambe, wanda duk duba da cewa shi a Garkuwar Cindo a koyaushe ba ruwan shi da yaro ko ƙato, duk wanda taka bigewa yake, kuma ko maƙiyan shi ko maƙiyan Allah ya san Garkuwar Cindo a harkar dambe, saboda sarki ne, tsohon sarki ne mai tuta biyu, wanda muke wa taken ya iya ya hana wasu iya, amma dai a ranar dai a shi dai a yi kullum ya canye Garkuwar Cindo, inda ya ba wa Garkuwar Cindo a fansa a cikin garin Kano, inda dai still Garkuwar Cindo bai ramo ba. Na gaba kuma ta ƙara zuwa sai ɗan damben da ake dibin yana da haɗari, wato Bahagon Mai Takwasara, ta haɗa su a cikin garin Sokoto, inda farko shi Bahagon Mai Takwasara ya yi mai kallon sauƙi, daga takawa ya zabura ya cikin aikullun, yayin da aikullun ya ce wallahi shi ko a yadda ya ji dukan Bahagon Mai Takwasara kamar ana bugun shi da filo. A Bahagon Mai Takwasara ya ci gaba da kai korar shi, inda dai wannan yaron dai daga ƙarshe Allah da ya hidda Bahagon Mai Takwasara a hannun shi. Ku duba yadda ya matse mai fuska, bibbige mai baki, wanda a ci gaba da damben don nuna ƙwarewa ta Bahagon Mai Takwasara dole ta sa Bahagon Mai Takwasara ya kama jikinsa, saboda kamar yadda dan ana cike cewa a waƙarsa, "Gambu ka ruwa makanka asiri." To shi ma Bahagon Mai Takwasara sai ya rufa makanshi asiri, duba da cewa Jarumi ne kuma ƙwararren ɗan dambe. A yadda damben ga ya dai tashi, babu wanda kun ga inda shi Bahagon Mai Takwasara ya sa ya kai wata muguwar kora, amma dai still ai kullum fa bai ɗauki kafa, sai dai ya tsaya idan a Bahagon Mai Takwasara ya zo ya tare shi. Wanda wannan jinjina ce wanda wannan shirin nake na sadaukar da shi ga Mubarak MK, bakin ɗan Jamus. La ilaha illallah, an yi wata shiƙa nan wadda dai gabanin a yi kullun ya taka dambe ne da Garkuwar Kurma, inda a wannan ranar, kamar yadda kuke gani, ranar da Alhassan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda ya zo ya nemi fansa ta wurin Bahagon Mai Takwasara, yayin da a lokacin sai da ma aka kai an cika hannu, amma me masu hankali daga cikin 'yan Gurmada suka zo suka ce ma Bahagon Mai Takwasara, "Wallahi mun raba ka da kaya," inda dai daidai gwargwado dai damben bai yi ba. A yi kullun ya buge Shagon Auren Tunga a cikin garin Kano, kamar yadda kuke gani, ɗauka ɗaya mai, la ilaha illallah, sai ga Shagon Auren Tunga ya yi kwanci zaune sai da aka tada shi, wanda ba shi kaɗai ne kisan da ya mai ba, wannan kisan ma ya kora shi, inda ai kullum ya sake hargitsa Shagon Auren Tunga, wanda wannan ke tabbatar da kenan kisa biyu suke da ba ko ɗaya, yayin da ƙasar da ke ga jikin a Shagon Auren Tunga ma ba ta kirguwa. Dambe an yi shi wanda ya kai dambe wurin bakwai da ayi kullum da Garkuwar Kurma a cikin gidan damben Sokoto, inda amma daga ƙarshe dai wannan ranar ayi kullum ya fito da niyyar damben shi ce, inda dai a Allah cikin iko shi wannan ranar dai Garkuwar Kurma bai kai labari ba, ai kullum ya bige Garkuwar Kurma a nan cikin garin Sokoto, wanda Garkuwar Kurma yana daga cikin jarumai masu quality irin na ai kullum, wanda shi ka shi zai iya jera rana bakwai ko takwas kai har zuwa 10 idan kullum za a ce ya dambe zai yi. Kamal Jamus, Kamal MK Jamus shine na gabatar da wannan a kundin na sadaukar da shi a gunsa, kuma na sauka ɗaukar da wannan kisan gare shi. Kamar yadda kuke gani dai, wannan damben a jinjina ma kowa a tsakanin su, saboda gaskiya wannan damben an yi shi ya ka ƙirga, wanda akwai damben da aka yi wallahi da kyar Allah subhanahu wataala ya fidda ai kullum hannun Garkuwa Kurma, wanda wannan damben shi an yi shi ne ranar a bayan da Alasan Garkuwa Bagon 'Yan Sanda ya ci damben gasar mota jihar Sokoto, wanda idan za ku duba dole a yi murna. Ba a nan ta tsaya ba, a yi kullum ya bige Boka, wato Dogon Kyallu, a cikin jihar Kano, wanda a shi kan shi dambe ne wanda za ka jinjina ma a yi kullum, duba da cewa kwarewa da kuma jimawar shi Dogon Kyallu yana dambe, da kuma dubin da cewa wayanda ya buga daga cikinsu akwai kakanni, inda a ɓangaren dambe ne har da kakanni da iyaye na shi a yi kullum a cikin gidan damben a Kano, wanda a yi kullum zuwa ɗaya ya mai kafa, yayin da Boka ya faɗi kai kwance, layoyi da dagumma gaba ɗaya aka rasa ina suke, wanda mutane suka zo aka ci gaba da neman rayuwar Boka, wanda Allah cikin ikonsa da ƙyar aka samu rayuwar Boka ta dawo, wanda wannan damben an yi shi ne a cikin garin Kano. Ba a nan ya tsaya ba, farkon fitowa Sangwam, lokacin da Bahagon Alka Oje ya je da Sangwam Kano, a yi kullum fa shi ya fara buɗe taro da addu'a na bige Sangwam na Kaoje a cikin gidan damben Kano, wanda kisa biyu ya mai babu ko ɗaya, wanda ga dai kisa ɗaya nan daga cikin kisa kashi kashen da ya mai, wanda da sai da ya bibbige mai baki sannan dai ya kai shi ya baro. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. A yi kullum ya kai a yi kullum, idan akwai wanda ya kamata a kira a yi kullum, to babu shi wanda ya wuce shi dai ɗin a yi kullum. Ya bige babba, ya bige yaro, ya ci uban gida kuma ya ci bara. La haula wala quwwata illa billah. Ai kullun da Dogon Dogo damben su yana daga cikin damben da har aka je sallar nan babu damben da ake so kuma ake ɗauki ba daɗi kuma ake ba da jiki kamar damben a ayi kullun da Dogon Dogo, wanda sun buga shi a cikin garin Sokoto, wanda wannan damben sun buga shi fa wurare da yawa, ba a cikin garin Sokoto kawai ba. Wanda wannan damben da kuke gani shi kuma wannan an buga shi ne a cikin garin Marabar Nyanya, inda damben dai ya tashi babu kisa, wanda sai da la haula wala quwwata illa billah ai kullum su ya targada Dogon Dogo, saboda ai kullum da zai je wannan damben da ya saukar Maraba sai da yayi wa kowa bayanin cewa Lalle Dogon Dogo ya kawo shi kuma dambe haɗa su, kuma kun dai ga yadda damben ya kasance, gani ya kori ci. Yayin da duk Dogon Dogo zai kai hannu, ai kullum zai kashe kauce shi kuma ya taso da bakin a Dogon Dogo, wanda dai wannan damben dai shi kan shi ya ƙare, babu wanda ya bige wani, wanda a lokacin damben ya fara abin nan kowa ya fashe ma wani baki. Haka zalika a yi kullum ya bige Bahagon Alka'oji, wanda shi an yi wannan damben nema daga baya bayan nan a cikin garin dai Marabar Nyanya ɗin, duba da a lokacin ai kullum ma yana dan fama da rashin lafiya ta yau da gobe, duba da rayuwa ka san yau da gobe sai Allah, amma dai haka bai hidda Bahagon Alka'oji ba a gon ai kullum, sai da ai kullum ya kai shi ya baro, kamar yadda gashi nan idanuwanku suna kan gane muku, wanda an ci da man gani ya koriji, inda ya bige shi a baki, shi ma Bahagon Alka'oji ya yi kwance gaza tashi, inda ai kullum ya zagaye ko ina ya ce kowa babu a gaban shi, ya jijjiga kan shi wanda ya kai ya yi haka. Ai kullum dai babban amini na Alasan Garkuwar Bahagon Shagon 'Yan Sanda, wanda ko bayan da Alasan a aiko Dogon Dogo ya bige Alasan kisa na biyu na uku, da Alasan ya je a Lagos, Dogon Dogo na Lagos, ai kullum bai bari ba sai da ya bi a Dogon Dogo har can Lagos ɗin, don daman yana da takaicin wannan abin. Wannan wani kisa ne da shi dai ai kullum ya yi ma Dogon BIO cikin gidan damben Marabar Nyanya, inda duk yadda ake kira kisa mai muni, wannan kisan ya yi muni. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda an daɗe ana neman rayuwar shi kan shi a Dogon BIO, wanda Allah cikin ikonsa dai da ƙyar da addu'o'i a Dogon BIO ya dawo, wanda wannan shi kashi an yi shi ne a cikin garin Marabar Nyanya, gidan damben Idris Ɓamɓarewa, gidan ɗaukar fansa, gidan raba gaddama, wanda daga nan kuma a wani dambe ya sake hada a Dogon Sarƙa da a kullum cikin garin Kano, inda shi ma dai a wannan damben Dogon Sarƙa bai sha da daɗi ba, inda dai a dambe ne kuma na gasa, inda a kullum ya sauke Dogon Sarƙa ya jayi ya bashi a wuri, wanda shi an yi wannan damben ne shi kan shi kamar yadda idanun ku suke gani ya faru ne a cikin garin Kano, wanda a kullum yana dabarar damben da karin shi yake sawa idan ya danne kasan ne kai ma duka, wanda ya bige kai saukar shi fa can kafin ma a san shi ya bige mutane babu iyaka, wanda cikin buge-bugen da ai kullum ya yi wani abun mamaki, ya bige wani matashin ɗan dambe wanda ake ce ma Kwalara na Hadeja, wanda abin ya ɗaure min kai, na ce yau to yau an bige Kwalara. Kwalara kuma wani ciwo za a ce ya kama Kwalara yau? Kwalara da ke kama mutane ciwo ne, yau sai gashi a ai kullum ya buge Kwalara, kowa ya zauna lafiya. Wanda wannan damben an yi shi ne Alaba Rago, gidan Aminu Kaura Goje, wanda shine wannan kisan da ya masu a Kwalara Hadeja. Wannan kisan ya yi muni iya muni a cikin garin a Lagos, wanda wannan gidan gidan ai kullum ne, saboda da ko Goje din Goje mai wannan gidan damben na Alabar Rago ake magana, wanda a nan ma sun yi ɗauke ba daɗi da Dogon Dogo da shi da ai kullum, wanda a dambe ba ɗaya suka yi ba, sun yi dambaye da yawa a cikin wannan gidan damben. Wannan damben a sauka ranar da ai kullum ya sauka ne, ranar da duk ana dubin cewa ai dambe Alasan za a yi dambe da Dogon Dogo. Kwatsam kuma a sai abin ya zo kuma da bambanci ga hakan, sai gashi a ai kullum shi ya fi dambe da Dogon Dogo, saboda sun yi dambe a cikin wannan gidan damben na Lagos ya kai uku. Wanda ina so jama'a su sani wannan hutun damben da aka je yana daga cikin abin da mutane nake so su fahimci cewa wallahi tallahi ai kullum ya kai namiji, saboda wannan damben a shi kan shi ai kullum din ne dai ya bige mai ƙarfin tayi a nan dai gidan damben Alabar Rago. Mai ƙarfin tayi kuma daidai gwargwado a matashin ɗan dambe ne, wanda shi ma idan aka faɗi sunan shi yanzu daidai gwargwado babu wanda zai ce ba san shi ba, idan dai yana kallon dambe, duban da yana dambe Katsina, yana dambe a can wuraren kuma har Kebbi yana buga dambensa, yayin da a kullum ya bige shi a nan dai gidan damben Alaba, wanda kamar yadda na gaya muku gidan damben ai kullun ne, saboda ai kullun garkuwa Goje yake, to kuma Goje din shine Aminu Kaura Goje, wato mai gidan damben Alabar Rago, inda nan ya bige a shi mai ƙarfin tayi, wanda mai ƙarfin tayi matashin ɗan dambe ne mai ƙarfi, Haka zalika bayan da ya bige Buhari, sai da shi dai ai kullum ya riƙa Buhari Shagon Yalo Dan Suru cikin gidan damben na a Alabar Rago, yayin da ya yi mai mummunan horo, ya ba shi kashi wanda ake kira kashi a cikin gidan damben. Duk da dai damben dai bai yi kisa ba, amma dai Buhari ya sha kashi yayin da dai ya yi mai bugun a kullum ya mai bugun kaɗan a ƙauye. Gashi nan dai yadda kuke gani, wanda damben ya ƙare dai ne a babu kisa. Ku duba dafin hannun ai kullum, wanda a koda yaushe nake nuna mutane, idan na ce dafa ba ina nufin kawai wai ka daga hannu a sama ba, a'a, yayi amfani yadda idan ka dafa za ka bige mutum. Kwatsam kuma dambe na kuɗi ya haɗa Dogon Dogo da ai kullum dai a nan cikin gidan, inda Dogon Dogo da kuna gani shi ya ce ma ai kullum ayi rago rago, inda ai kullum ya zo an sake wata sabuwar budawa, an zo kuma an sake ruhewa, an sake budawa, an sake zuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shi yasa duk yayi abin da zaka yi face dai ka roƙan ma yaran nan Allah Ubangiji ya taimaka musu, saboda wannan ba ta kashin fara ko kaga suna yi kawai don dai a birge masoya ne, kuma ya kasance sana'a gare su, wanda da wannan mu dai muna musu fatan alkhairin Allah ya taimake su, kuma lokacin da za su aji dambe Allah Ubangiji ya sa sun samu abin da za su riƙe kansu har ƙarshen rayuwa, wanda wannan doke-doken suna yin shi ne barin kuma ba sai masoyansu su faranta masoyansu, wanda shi kashi wannan dambe shine na ƙarshe ga Dogon Dogo da ya kullum a wannan shekarar. Wanda ina so al'umma sani cewa a yi kullum yana daga cikin wa'anda wanda 'yan dambe ke da cikinsa idan aka dawo damben bayan sallah, saboda kar ku manta a yi kullum ya yi abin da kowa bai yi ba. Ya bige Garkuwar Cindo, ya bige Dogon Dogo, ya bige Sangon, ya bige, ya bige, ya bige, ya bige wanda ba za su kirgu ba, wanda banda ba Dogo Mai Takwasara ba na tunanin akwai wani kwara guda wanda ya hita ga hannun a kullum, tun daga kansu Dogon Sarka a watan ebe hashi Boka Dogon Kyallu. Kun ga irin kisan da aka mai, wanda ina da kyautata zaton mutane za su yi mamaki. To fata dai Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu, ya nuna mana bayan sallah don ci gaba da ɗauki ba daɗi. Sunana Shamsu Shagon Niga, ina godiya ga dukkan masu bibiyan mu a wannan channel namu na Shamsu Shagon Niga TV da sauran wasu channel channel namu na kafafen yaɗa labarai da Roman Dambe TV da dai sauransu, a wanda ina yi kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato, da fatan kuma Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu, wanda insha Allahu gobe idan Allah Subhanahu wata'ala ya sa muna raye kuma za ku gan mu da wani sabon kundi. Idan na ce sabon kundi, wani sabon kundi ne wanda shi kan shi ya kai kundi, wanda insha Allahu gobe za mu sako muku shi, wanda muna fatan zai burge ku. Ni Shamsu Shagon Niga nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.